Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shehi babban rashi ne, bakatanga wa duniya gaba ɗaya. Kamar yadda manzo Allah sallallahu yake cewa rashin malami da ɗayan aka rasa bai irin shehi. Hakika an yi asara, amma kuma alhamdulillah, saboda mutum ne wanda tun da ya taso ba a taɓa samun wani abu na daban. Mutum tun da ya taso cikin harkar Alkur'ani yake, har ya bar duniya cikin kiran Allah yake, har ran da zai bar duniya cikin kiran, don ana ganin har bayan sallar isha da sauran ƙarfinsa. Saboda haka babban rashi ne, amma sai a ce alhamdulillah, saboda amfanar da duniya da ya gaba ɗaya, yawan shigar da mutane musulunci, an shiga ɗariƙar Tijjaniya, an yi alheri da ga tafsirin nan da duk abubuwan da yake shi dai shehi da kana son alheri da duk alheri ya kawo mana shi. Muna roƙa masa Allah ya ƙara masa rahama. Mu kuma jama'a, Allah ya ba mu albarkacinsa. Ya tarbiyyantar da mu tarbiyya irin ta addini, kuma ya nuna mana cewa babba ya ji tausayin ƙarami, ƙarami kuma ya girma babba. Kuma alhamdulillah duk haka muke gaba ɗayan mu da mu da almajiran shi. Alhamdulillah, duk Allah ya mana wannan sutura, kuma mun gode wa Allah.
Shugaba ne na al'umma gabaki ɗaya. A kowane ɓangare akwai irin abin da ya koyar. Idan kana ɓangare ne na koyarwa, za ka koyi abubuwa da yawa daga gare shi. Idan kuma kana matsayi ne a matsayinka na shugaba, za ka koyi abubuwa da yawa daga gare shi. Idan kuma kana matsayi ne a matsayinka na dattijo, za ka koyi abubuwa da yawa daga wajen shi. Lamuran shi gabaki ɗaya na dattako ne. Yanda muka san shi, mun san shi ne mutum ne mai tausayi. Yana tausayin mu ƙwarai da gaske, yana nuna mana ƙauna. Kuma yayyin mu su in za su baka labari, za su nuna maka cewa akwai lokutan da ya zamanto mutum ne mai zafi akan tarbiyya, akan ba su horo. Horon da ya ba su, su kuma sai suka koye, suka ba mu namu horon. Wanda baya wasa da shi, ko ya kake da shi, shine maganan karatu. Harkan karatu, za ka yi tafiya da shi a cikin mota. In za ku yi tafiyan kilomita daga nan ku tafi, mun taɓa tashi daga nan muka tafi Ilori. Daga Ilori aka yi waya ana neman shi a Sokoto. Washe gari muka jiyo. Ni da nake cikin motan ina karatu, ina ganin na karanta daga Bakar zuwa Nasi, bari in samu dan rufe idon yi bacci in huta. Sai ya buge ni, ci gaba da karatu. So wannan shine tarbiyyar da aka bamu.